Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 23. Damuwar da ke cunkushe a ƙasar ransa ta hana shi maganin ƙishirwarsa. Ya rabu da jikinta suka dinga hirarsu, yana ba ta labarin irin wayar da Yasmin ta sha a wajen Kebi har bacci ya ɗauke ta. Ganin hakan shi ma ya shiru kafin ya samu ya rintsa. Washe gari da sassafe ya shirin tafiya. Tana ajiye kayan kari ya fito, har ya kammala shiri, ga jaka a hannunsa, a sanye ta ƙarasa wurinsa. Tafiya ce? Ba za ka karya ba? Ya ɗan yi murmushi. Kina wata duniya na tashi ne sahur da ti, azumi nake. Ta tana yau Lahadi ba Litinin ko Alhamis ba, me yiwa to dai na lada yake yi. Ai ban sani ba. Tare suka sauko, ya buga wa Zara ƙofa ta buɗe. Ganin sa sai ta yi sanyi, da sauri ta gaishe shi, ya amsa ya mata sallama, sannan suka taka masa kaɗan ya fice. Zaune suke a falon Kebi lokacin ƙarfe 5 da mintoci na yamma. Kasancewar an sallamo su domin kuwa ta tubure ba za ta zauna a asibiti ba. Yasmin tana jikin yayanta cikin yanayi na zubar da hawaye. Shuka Kebi yana dafa da kansa bayan ya gama labartawa Haris abin da ya faru. Ya ƙara ɗago kansa yana duban Haris. Ka yarda da ni, wallahi Kabir ɗin da kake gani yanzu ba wancan Kabir ɗin ba ne na baya. Kuskure ne wajen barin hotuna. Ya ishe ni haka. Cewar Yasmin cikin fusata ta dubi Haris da ya rasa bakin magana. Yana kana sanarwa ce shi Taslim sun cuce ka, sun cuci rayuwar. Yasmin, na san komai game da haka. Ta zaro ido a makance, kukanta ya ƙaru, hakanan ta rasa bakin magana. Dan ya labarta mata kaɗan daga cikin abin da ya kamata ta sani, ya ɗora da cewa, Ki sani, na auri Taslim domin tseratar da ita da kuma mijinki daga ci gaba da faɗawa halaka. Musamman da na gano ‘yar uwa ce a wajenmu, ina roƙonki kada ki ƙi mijinki, ki yafe mishi, ki ɗauki komai a matsayin ƙaddara, kada ki sanya komai a ranki. Ya dubi Kabir fuska a ɗaure, ka gaggauta goge hotunan iyalina. Kebi ya murmushin ƙarfin hali. Ko baka faɗa ba, bata gabana yanzu. Asali ma na fi damuwa da yawan zunuban da na aikata a baya. Fata na Allah ya gafarta mu. Murmushi Haris ɗin yayi, a zuciyarsa yake godiya ga Allah da ya ba shi sa'a kan niyyarsa. Kebi ya ƙara da cewa, Princess ce kaɗai a gabana yanzu. Banda ita ban san kowace mace ba. Zan kula da ita har tsawon rayuwata, ka taimaka ka neman min gafararta. Yana gama faɗin haka ya miƙe yana ɗan duban Yasmin wacce ta ɗan sassauto. Ko da yake dama soyayya da take mishi ba ta wasa ba ce, har mamaki ake yi. Ko Taslim da idonsa ya rufe a kanta baya mata irin san da Yasmin take mishi. Hakanan sau da yawa shi ne yake neman ta akai-akai, amma ita ko oho. Duk tunanin nan yana yin sa ne a hanyarsa na shiga ɗaki. Sun fi awa suna maganganu da Haris da ƙanwar tasa kafin ya bar magana ya dube ta, gani da take murmushi tana duban sa. What happened? You love her so much, don't you? Ya sosa karan hancinsa. Murmushi yana matsatsaga karan hancinsa. Ina son matana mana. Ta yar dariya, ta gama gano ba ƙaramin so yake wa Taslim ba, duk da matar ta fice mata aka. Hakanan babu abin da ya fi mata zafi da shiga huruminta da ta yi. Har lokacin tana jin raɗaɗi a cikin ranta. Wai Taslim ce ta karkatar mata da hankalin miji. Ita ce sanadin rasa kulawar Kebi. Haka dai ta amfani da shawarar da Haris ya mata, ta kuma yi alƙawarin ba za ta sanar da iyayensu komai ba. Za su sasanta da Kabir. Washe gari Haris ya musu sallama ya biyo jirgin safe sai ta Dabo. Matansa suna nan sun kammala kintsawa, musamman mata Taslim wacce ya kasance girkin ta ne. Sai dai wagan kai tsaye daga airport office ya umarci direban nasa ya kai sa, wato Malam Abdulaziz. Zara ta ajiye wayar. Bai iso ba? Cewa Taslim wacce hankalinta ke ga TV, Zara ta ja numfashi. Har ma ya wuce office. Murmushi Taslim ta a ran tana Allah ya ƙara, ganin yadda Zaran ta ƙi cin abincin rana, ita tana jiran miji. Ta ko zagewa ta yi ta ci abincinta ta ƙoshi. Yanzu ai ya zama dole sai ki ci ko? Taslim ta furta. Zara ta miƙe don haushi. Bar na je, sai an jima. Ko kallon da Taslim bata yi ba, ta fice. Ta sauke ajiyar zuciya, a ƙasar ta damuwa ce fal wanda idan suna tare da Zara take ƙoƙarin dannewa. A jiya wajen ƙarfe 3 Habiba ɗiya ga kawu Usman, ƙanin mahaifin Haris kuma ‘yar uwa ga Zara, ta kawo musu ziyara don dama ita kaɗai ce bata koma ba. Bayan ce a nan Kano za ta ci gaba da karatunta na jami'a a nan gidan Skebi wajen mami, wato Hajiya Mariya. Taslim ta ɗago hannu da zumar ƙwanƙwasawa. Don dama Habiba ta leƙo wajenta amma lokacin tana wanka. Yanzu ta zo domin su gaisa, sai ta tsaya cak sa'ilin ta jiyo muryar Habiba tana faɗin. Wai kina nufin babu abin da ya shiga tsakaninku da shi? Amma me kika yi mishi haka? Zara ta ce, Wallahi ban mishi komai ba. Na fi tunanin ya fi son matarsa a kaina. Ke ma dai kin ga ta yadda aka yi auren nan.
Ba dan a baya yana kiran ramu shahira da sai na ce ƙaƙaba masa ni akai. Gaban Taslim ya faɗi, ashe haka Haris ya aikata? Me yasa yake nuna mata kamar sun yi wani abu? Me yasa zai wa Zara haka? Ta juya rai a ɓace. A ranar har Habiba ta bar gidan ba ta sakarwa Taslim fuska sosai ba, hakan ya ƙara sanya jikinta. Tana kaiwa nan a tunaninta ta numfasa cikin jin tausayin Zara. Ko da dai ita ɗin ma abar tausayi ce ai. Kada ki zalunci, kada ki bari a zalunci 'yar uwarki. Kada ki yarda ki zama mai nuna kishi a fili, duk da na san halinki da zuciya da fushi. Ki gane, Haris mijinki ne, dolen ki ne ki bi shi. Ki kasance mai adalci a rayuwa. Waɗannan kalaman sun fito daga bakin mahaifiyarta ne a sanda take tunasar da ita akan rayuwar aure. Ƙwarai duk da zuciya irin tata ba za ta bari a shiga haƙƙin 'yar uwarta a musulunci ba. Game da Haris kuwa, Ta kwafa kafin ta miƙe don gabatar da sallar la'asar, daga nan kuma ta faɗa kicin. Bayan magariba ta kammala komai ta kai samansa. A hanya ma sai mita take hawa da saukan nan matsala ce, ya fi a dinga cin abinci a ɗakin mai girki. Wanka ta haɗe cikin riga da wando, gaba ɗaya saman riga wajen wuyanta a buɗe yake. Ta kama ta sosai, ga ta dama gudanar iya dressing ɗin nan. Ta tsoke da wando dogo da ya sha kwalliya, ta bi jikinta ta feshe shi da turaruka masu sanyin daɗi marar hawa kai. Takalminta dai mai tsini ta saka, sai ka rantse wata balarabiya ce. Rigar pink ce, wandon kuma baki ne, jikinsa leather ne sai sheƙi yake yi. Shape ɗin na baby mai ɗaukar hankalin dukkan mutanen da har cikin ƙawayenta a baya sukan yi mamakin irin halittarta. Cikin nata sai ka rantse ba ta zuba mishi abinci. Ta kalli leɓanta, jan baki kalar pink ya zauna dabas sai sheƙi yake yi. Murmushi ta yi kafin ta sanya wa jelar kashin ta tafka tafkar ribbons. Juyawa ta fito zuwa falonta ya yi daidai da bugawa ƙofar sashen nata da aka yi. Ta fi zaton Zara ce, don haka cikin takunan nata wanda babu inda baya vibrating a jikinta ta nufi ƙofar. A take idanuwansa suka haɗu da na juna, wani abu tun daga yatsarsa har zuwa tsakar kansa ji yana yawo. Tun daga sama har ƙasa ya dube ta, ya rasa bakin magana bari ma da ya ankara da murmushin da ke sakar mishi. Ya dakiya ba kaɗan ba ta hanyar ya matsa fuska. Me yasa kika kashe wayarki? Idan kin gama ki zo ki bani abinci, da yunwa na zo. Ya wuce sama. Murmushi ta yi. Ƙwarai ya ɗauko ruwan dafa kansa domin zai yi nadamar abin da ya aikata mata. Kafin ta ƙwanƙwasa wa Zara sai ga ta nan ta buɗe, ita ma dai 'yan kantin ta ci riga da skirt. Ba taɓa karambanin saka wando ba, wai a ganin ta tunda ba ita kaɗai ce matar gidan ba. Ganin Taslim da wando sai ta yi caras, gaba ɗaya sai ta ji wani irin mugun kishi ya taso mata. Yanzu ai nake shirin ƙwanƙwasa miki, cewar Taslim, ta murmushin ƙarfin hali. Ai ya sanar min ma. Taslim ba ta ce komai ba ta nufi sama. Zara ta rufa mata baya. Kin san fa kana wannan gani suke yi sun fi kowa iya kisa da wayewa. Ko da wasa kada ki dinga nuna kishi a gabanta. Kuma wallahi kake gangancin gaya mata babu abin da ya shiga tsakaninki da ya Haris. In kika yi haka zaki ba da kanki. Me za ta nuna miki? Ke ma fa mace ce. Ta tunano maganar Habiba, ta kuma ƙara jin ƙwarin gwiwa, don kuwa Haris har wajen ta ya shigo ya sanar mata dawowarsa har da yaban kwalliyarta, tana sauraron su bayan da ya ƙwanƙwasa wa bebi. Daga nan waje ta je muryarsa yana mata magana, lalle ta hakikance da gaske yana son ta. Ko da suka isa baya falon, haka ya sa Taslim shigewa ƙuryar ɗakin. Yana zaune gefen gado yana amsa waya. Ganin haka ya sa ta juya ta koma falon. Jimawa kaɗan sai gashi ya fito. Bayan ya zauna ne suka ƙara gaishe shi gami da tambayar jikin Yasmin. Ya amsa musu, Taslim ta yi serving ɗinsa. Ƙamshinta duk ya gama hawa kansa, yana son ya ta kallonta sai dai baya ƙauna ya ba da maza da wuri. Da haka sai kawai ya daki. Ya juya akalar hirarsa ga Zara inda yake tambayar ta kwas ɗin da ke son karantawa. Jin wannan ya sa Taslim jin wani sanyin daɗi, ashe yana da ra'ayin karatu haka? Muryar Zara ta katse tunaninta inda cikin jin daɗi ta amsa mai. Mass comm nake son karanta. Ya jinjina kansa yana murmushin nan nasa mai wuyar gani a wajen mata. Na saka a nema miki admission ke da Habiba, baki da matsala tunda result ɗinki sun yi kyau, sai ki dage da addu'a. Idan har zaki tsare min kanki da mutuncin ki, baki da matsala da ni tawa. Baby ji ta tamkar ya buga mata guduma a ƙirji. Suka haɗa ido da Zara, ta daure ta murmusa. Zara kuwa baki ya gaza rufuwa. Ta daure ta haɗiye ɓacin ranta, ya nuna ƙarar kenan baya son karatunta ita. Eh mana, gashi nan a zahirance tunda har yana batun ci gaban karatun Zara, ita kuma ko oho. Ranta ya sosu har suka kammala bata ce uffan ba. Tattara komai ta kai ƙasa, a zuciya take wanke-wanken kwanukan tana tunanin zantukansa. Ko da dai ita ta yi wa kanta tunda a baya ta samu gurbin yin karatu, sai dai Allah bai nufa ba. Ko da ta koma zama ta hankalinsa yana gaban inda ake haskawa. Ita ko sai ta ɗauki wayarta ta hau yin game, wato Candy Crush. Tana matuƙar son wannan game ɗin, hakan yasa ko a baya take yin sa. Ga iPad ɗinta ma abin takaici ta bata a gidan mamma.
Wadda ta ji an warce ta yi azamar dubansa. Game ɗin yake kallo kafin daga baya fita daga game ɗin ya tsoke baki. Ita ma tsoke bakin ta yi. "Za ka faɗar da ni fa." Yana mata dubansa mai ƙara sanyaya mata jiki kafin ya kashin gida har kafaɗinsu yana gogar juna. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ina da kishi fiye da tunaninki. Ba na so a dinga mai da hankali ga wani abu matuƙar muna tare da mutum. Wannan ne babban dalilina na rashin kula 'yan mata." Ya murmushi kafin ya ce, "A baya Kebe da sauran abokanmu suna ɗauka cewa ban iya yadda zan tsara mace ba ne. Kuma ba haka ba ne. Ki ni fa na tsana mace ta min kallon mayaudari. Duk wata soyayya wacce iyakarta a waje, idan an shigo gida ba a kwatanta ta, to ni ba ta burge ni. Ni aka ni na ba da kai ne ma a dinga ɓata wa kai lokaci a wajen dadda mace ina son ta, kuma ba wai auren ta zan ba. Gaba idan Allah ya karanta na aure yar wata, sai na zo muna jin kunyar juna." Ya dan miƙe zaune yana ta a baki, wani tuni baby ta fahimci hakan ɗabi'arsa ce. Babu daɗin faɗa a baki ma. Wani irin murmushi ta yi. "Ni kaina na fi gaskata cewa baka iya soyayya ba, baka ma santa ba." Ya karkato bayan ya lankwaso kafarsa ɗaya, ya runguma hannuwansa yana fuskantar ta kafin ya ɗaga mata gira yana murmushi. "Really?" Ta lamshe idanuwa ta buɗe. "Yes." Ya juya kai yana yar dariya, ta gama tafiya da shi, a sannu kuma salo ya sauya. Tunda take bata taɓa jin abin da ta ji a wajen Haris a wurin wani namijin ba. Ba ta cikin nutsuwarta, sai dai ta ji muryarsa cikin dodon kunnuwanta. "Mazan ko matan, good night." Daga haka ya fice. Ta kai mintuna 3 kafin ta miƙe da sauri ta fice zuwa sashenta. Ashe daman gaba da gabanta? Ta murmusa tana numfarfashi. Tana rantsuwar cewa Haris is special guy. Ya iya wani abu wai shi soyayya. Ashe a zahirance ana samun irin waɗannan? Ba ta jin akwai wani ɗa namiji da ya taɓa sanyawa ta raina gwanin cewar ta sai shi. Duk da dai ba wani tarayya ce ta shiga tsakaninsu ba, amma ita kanta jikinta ya fahimtar da ita hakikanin wane ne Haris Aliyu Kazaure. Ƙauna da soyayya tsagwaransa su ne suka ƙara mamayar zuciyarta har tana jin cewa she can't live without him. Mazan ko mata. Furucin da ya tsaya kuma yake mata yawo cikin ƙwaƙwalwarta kenan. Menene manufarsa? Ga samar da rayuwar auren su ko me? No, ba haka ba ne, wataƙila dai kima gwanin tarkice yake son gani. Ta yi mugun murmushi, ai mace take, ba lallai sai ta miƙa kanta gare shi ba, dole za ta hukunta shi. Ta ɗaukar wa kanta alƙawarin karkato da hankalin mijinta gare ta a kwana 3 tal. Sai ya furta mata yana son ta, sai ya gane cewa mata suna suka tara. Sai da ta wanka ta kintsa cikin kayan bacci, riga da wando, ta fita, bayan ta ɗauki hijabi da zaninta ta sa ƙaramar jaka saboda sallah. Daga baya ta ɗauki sauran kayan amfaninta na safe. Ƙwarai ta yi mamakin da shi ya yi nisa a bacci, ta haɗiye kwaɗayinta ita ma ta yi addu'o'inta ta kwanta bayan ta ƙudurce a ranta sai Haris ya dawo yana bibiyarta. Baccin sa yake yi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, da alama ya sha'afa da batun ofis. A hankali ya ji ruwa yana fallatsa a saman fuskarsa. Wannan ta sa dolen sai ya buɗe ido fuska ɗaure. Karan ida idanuwansa ya da kyakkyawar fuskarta ya sanya ran nasa. Amincin Allah da rahamarsa su tabbata a gare ka, my king. Ka tashi, ko yau ba zuwa ofis ne? Ta yi maganar ne cikin kwantar da murya yayin da shi kuwa ya zuba mata idanuwa. Daga ita sai tawul, ko cinyoyinta ba su gama rufewa ba, ga dukkan alamu fitowa ta kenan daga wanka, don fuskarta ma a jike take akwai ɗigon ruwa. Nan ya tuno farkon ganinsa da ita. Duk wani tunane-tunanen yana yi ne yana bibiyarta da kallo. Da ta juya tana shiri. Ba ta da ta dube shi ta madubi ba har ta kammala goge jikinta. Tana cikin shafa jikinta da cream ɗinta mai kamshi ne kuma ya ji dauriya wajen miƙewa ya cire jallabiyarsa. Daga shi sai gajeren wando ya faɗa toilet. Ta bayan shi da kallo kafin ta yi murmushi. Kaɗan ma ka gani. Kafin ya fito ta haɗe cikin leshi dark brown mai kyau. Riga da skirt ne, skirt ɗin ma ya kama ta, kamar da rigan ma sai da ta ɗauke numfashi ta zara ta. Ɗaurin ma ya zauna da bas. Tuni ta gama haɗa kayan karin kumallo. Ta fenta fuskarta ta feshe ko'ina da turare kamar koyaushe. Ta mai da komai jakarta sannan ta fito da Haris manyan kaya. Da ta san lokuta da dama ya fi ƙaunar zuwa ofis da ƙananu, sai dai yau zaɓin da take son ya saka. Mikala shada ta zaɓo mishi wanda ya hau sosai da leshinta, kasancewar ƙatuwar fulawar da aka sanya mata a gefen mikala ce. Haka kuma sauran kwalliyar jikin leshin ma haka ya zo da shi mikala. Daidai da hularsa sai da ta ajiye mishi, tana ƙoƙarin gyara gadon ne ya fito. Takowa yake sai dai ya gaza ɗauke kansa daga dubanta. Yana tunkarowa cikin ɗakin amma idanuwansa yana kanta har yana buge ƙafa da gado. Ya yi saurin ja da baya cikin nuna halin ko in kula ya nufi wajen dressing mirror. Ba zato ya ga ta jawo man ta lakato a hannu.
Ya dubi hannun nata sannan ya dube ta. Fuskarsa har lokacin yana ɗauke cikin murmushi mai burgewa, ai sai ji ya kawai an jawo hannunsa. Yana ji yana gani ta gama shafe mishi man nan, sannan ta mai fari da ido. My king, kafin ka kammala ka bari na haɗa maka tea ko? Na kamar zaka makara. Ta sumbaci kuncinsa sannan ta nufi hanyar fita tana tafiya nan tata. Sai da ya ji bugun ƙofa ya dawo hayyacinsa. Yana son yarinyar nan, wai ta san da haka? Ko dai nema take ya ba da kai da wuri? No, ba zai yi hakan ba. To amma har tsawon wani lokaci zai ɗauka yana wannan juriyar ta ƙarya? Ya dafa saitin zuciyarsa. Ta nan yake jin wata irin kibiya tana na ƙurƙusarsa. Ta nan kuma yake jin zafi da raɗin so da matsananciyar ƙauna yana ƙara shigarsa. Da ƙyar ya tattaro nutsuwar shi ya ci gaba da shiri. Kayan ta fito mishi shi ya saka kafin ya ɗora agogo ya ɗauki jakka da wayoyinsa. Fitowa ya same ta tuni ta haɗa masa. Zama ya sai ya ankara babu Zara. Hakan ya sa shi tambaya, "Ina Zara?" Ta murguɗa mishi baki da gefen kumatu tana murmushi. Bata tashi ba. Ya gaɗa kai yana so karyawa. Dama ina da wata shawara. Please, ina so ya zama na girkin rana ne kaɗai za a dinga haɗuwa ana ci tare. Na safe da dare a kawai mara girki sashenta. Kallanta da wannan daradaran idanuwan nasa masu limewa a cikin na mata har ma su janyo zuciyarsu matowa akan Haris. Akan wani dalili? Ta janye idanuwanta daga nasa ta ƙara ƙaimi wajen kwantar da ƙwayar idanuwanta. Ina son kowanne mu ta dinga samun enough time da kai, my king. Ka duba zance na dan Allah. Taslim bar san wani abu ba, my king da take faɗa ƙara burkita masa lissafi yake yi. Shi kaɗai san me yake ji. Ya kau da kansa daga dubanta ya maida ga plate ɗin gabansa. Ba da matsala, ki shawara da 'yar uwarki. Murmushi ta saki kafin ta yi godiya, a ganin ta hakan ya fi. Babu wata alama da wata za ta fuskanta har ma ta fahimci yadda alaƙar ki da mijinki take. Ko da suka yi magana da Zara ta fi jin daɗi, ita ma ta yi na'am da shawarar nan, murmushi maybe kawai ta yi. Zaune yake a ofis ya kasa taɓuka komai, yana jingina jikin kujera idanuwansa a limshe. A hankali yake juyi da kujera yana tunani. Shi fa ba dutse ba ne, yau duniyar tunaninta kawai yake yi. Ya kasa daina hasko Taslim. Hannu ya kai shafa kuncinsa kafin ya yi murmushi. Yes, yana santa. Haka nan yana tsananin buƙatar keɓewa da ita. Buga tebur ɗinsa da aka yi ne ya maido da shi hayyacinsa. Ya buɗe idanuwansa wanda tun suka kaɗa suka yi ja. Kafin ya ja guntun tsaki ya miƙe ya shiga toilet. Dan sai gashi ya fito da tawul a hannu yana goge fuska. Ka daina shigo min babu sallama, malam. Sai da abokin aikinsa ne, sun saba har sun zama kamar abokanai. Ya dariya yana duban Haris da ke kora wa makoshinsa ruwa. Ta yaya za ka ji sallama ta har ma ka amsa a halin kayan nisa cikin tunanin matanka? Ka gode wa Allah, a farko darakta da kanshi ya so ya zo ya kira ka, amma sai aka ci sa'a ya haƙura ya aiko ni. Ka manta da meeting na ƙarfe 1 ne? Da sauri ya zara laptop da hularsa, gaba ɗaya ya manta suka fita. Ko da ya da rana cike da ɗauki da sangarinta. Numfashinsa ya kusan ɗaukewa sakamakon kyau na shiga doguwar riga atamfa da ta yi masa. Zara ita ma ta ci adonta ta yi kyau. Shi dai Haris ya ƙara gode wa Allah bisa sa'ar da ya ci na dacen waɗannan zuƙa-zuƙan mata. Wannan karan ma ita ce ta zuba mishi ya ci, tamkar kada ya koma ofis haka yake ji, can da ya daure ya fice. Mintuna 3 da barinsa daga gidan, Taslim kwance akan gadon ɗakinsa, ta jawo wayarta ta soma tsara mishi kalamai. The king of my heart, har na soma kewarka. Please and please, idan ka taso ka taimaka ka yo gida kai tsaye. Idan ba haka ba rashin ka zai iya min yawan da zan kasa jurewa har na balle da ruwan hawaye. Taslim, yours forever. Murmushi yayin da ya kammala karantawa. Lokacin yana tsaye ne a junction, kibiyar so ya ƙara sukar zuciyarsa. Ba ƙarya, Taslim tana ƙara rura wutar ƙauna a zuciyarsa. Ya ƙara muryar waƙar da cikin sa'a aka sanyo a tashar Wazobia, wato Fall in Love na D'banj. Kamar an san yanayin da yake ciki. Ransa ya fari ƙal. Masu saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.